Tabbas akwai bambanci tsakanin shugaban mawaƙa da kuma sarkin mawaƙa. Shugaban mawaƙa shine Dauda Kahutu Rarara, wanda suke mulki akan yanzu aka bashi wannan shugabancin. Sannan shi kuma Naziru sarki mawaƙa ya amsa sarautan shi ne tun kafin wannan shugaban mawaƙan fa ya amsa sarauta. Sannan kuma abin da nake so mutane su fahimta, kasuwanci kala-kala ne. Wancan wanda yake samun kuɗi ne na kwangila a hannun 'yan siyasa, idan ya zo ya tallata su, su ba shi kuɗi ya zo ya ba medias su zo su tallata shi. Wannan kuma investor ne, yana waƙa ne, yana making kuɗin shi a lot ta nan, sannan kuma yana international business. Duk wanda ya san Naziru ya san ɗan kasuwa ne. So akwai bambanci tsakanin wanda ya raba motan da ɗan siyasan da aka waƙa ya bayar ya ce ka sa challenge a baya. Mutane har gobe ba sa fahimta, wancan ba iyakan mawaƙi ba ne, yana cikin za a iya sa shi a matsayin sahun 'yan siyasa saboda siyasa yake. Wannan kuma yana ma waƙa ne idan kuɗinka ya kai, ka biya sa ya ma waƙa, shikenan, iyakan nan iyakan nan. Idan kuma kana ɓangaren gaskiya ne, zai biyo bayan ka. Wannan shine tsari, ko in ce shine bambancin tsakanin Naziru fa da Rarara a halin yanzu da ake ciki. Sannan kuma Usman, back to you. A da ba wanda ya kasance a social media wanda yake zagin Dauda Kahutu Rarara sama da kai. Wannan mun taɓa live lokacin, baran taɓa manta ba, da su Babiyana, I was telling you that ba wai za ka zage mutum ba, kawai ka ga gaskiya akan abin da yake yi. Me wannan mutumin yana kawo ma talaka awareness ne wanda zai ƙaru da shi, ko kawai yana yin abu ne dan salon kanshi? Sai ka kawo wannan abubuwan ka zo ka gaya a social media. Zagi bai kamata ba. Sannan kuma bambanci tsakanin Naziru, ya riga ya gaya, ya ce shi yana ma waƙa ne ka biya sa. So in ka kai ko ma waye kai from different party zai yi. Sannan kuma a duniya, Usman, bari in ga ma wani abu, inda ake nema mai kuɗi ya kai, Naziru ya kai ai. Wallahi azim, Naziru ya wuce ka kalle shi ka kira shi da talaka ko ka ce mai ta ƙare mai gari. Tun fakan duk wanda ya san balbela aka ce da zanenta ya santa. Kar ka damu da wanda tsohon kuɗi ne, investor ne, investor ne, tsohon kuɗi ne, ba yau ya fara taɓa kuɗi ba. So ba kuɗin da za ta shigo wanda za ta razana shi. Wannan yanzu ne yake fama yake taɓa kuɗin. Ban ce ma bai da shi ba, yana da shi, duk wanda ya sani. So kawai bambancin tsakanin Naziru da Rara, ko ka yadda ko kar ka yadda, kawai bambancin Ronaldo ne da Messi. Wallahi ko kana so ko baka so, iya lissafin kenan, Ronaldo da Messi. Duk duniya ba wanda ya isa ya kalla Ronaldo ya ce bai iya ƙwallo ba, ko ya kalla Messi ya ce bai iya ƙwallo ba, ko ya kalla Ronaldo ya ce mai talaka, ko ya kalla Messi ya ce mai talaka. To kaga idan har ba za ka iya danganta su da wannan abu biyun ba, to duk duniya Naziru da Rara sun wuce ka zage su. So don haka nake so in ga ma cewa wallahi Naziru ba wai na zo in kare shi purposely, no, ina ga ma ne ka san gaskiya. Saboda abin da nake so ka gane, ku ne kuke ba 'yan arewacin Najeriya gurɓataccen awareness. Lokacin da aka yi Arewa Mu Farka, kar ka manta da wasu time da ka zo kana cewa kai menene menene, aka zo aka yi zanga-zanga, ka ce baka goya bayan a yi zanga-zanga ba, kai baka goya bayan a fito, saboda me? Fatin ku ba su yadda a yi ba, kuma wanda duniya ta yadda a yi wannan zanga-zangar. So Allah ya sa mu dace.